Yanzu abin da ke gabanmu shine goodwill messages. Akwai bayin Allah da za su gabatar da saƙonni na mintuna ɗaɗɗaya wanda za su zo wannan wuri, wanda Fadilatu Sheikh ya ba su dama. Wanda zai zo na ɗaya shine Gwani Muhammad Adam Alqadi. Honorable, kana da minti 1 za ka gabatar da jawabai, da fatan Allah ya ba da nasara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد إليك سرمدا، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، ثم أما بعد. Shugaban majalisar malamai da mataimakansa, babban bako mai jawabi, shugaban wannan taro wanda ake wakilta, manya-manyan shugabanni, shugaban 'yan agaji na ƙasa, shugaban maluma na jihohi da dukkan baƙi mahalarta wannan samina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MC ya yi taking ɗina unaware, ban yi zaton a wannan gaba za a kira ni na ce wani abu ba. Na zo ne na ji bayanai na wisdom, na hikima, kuma na tatsi wasu abubuwa daga ciki. Tun ma kafin a fara gabatar da program, ina duba littafin tsare-tsare da aka bamu, sai nake ganin topic da aka gabatar a wannan samina yana da kyau. Na san ƙungiya tana da irin wannan tsarin na ajiye record, kuma na ga wannan shine kashi na 39 da ɗaya, afwan. Duk abin da aka ce an yi so ɗaya, so biyu, so uku ko so bakwai ne, ka san akwai hannun Allah a cikin wannan abin. Balle a ce har shekara 31 ana wannan abu. Wannan abun a yaba ne, kuma abun farin ciki ne ga duk wanda yake son ci gaban addini da kuma wannan ƙungiya. Shawara ce guda biyu nake da ita. Irin wayannan program da ake gabatarwa, kamar wannan topic ɗin da aka gabatar a wannan samina, na ga topics ne wanda suka dace da abubuwan da ake ciki. So yana da kyau ya zama ana haɗa su a waje ɗaya, ko kuma ya zama an tara su a dinga gabatar da su kamar littafi, wanda to MC yake ce mun akwai ma littafi an yi. So alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Bayani na biyu shine maganan kaddamar da, duk da ba zo wannan topic din ba, littafi da malam ya rubuta, ma'ana tafsiri da ajami. Wannan wani abu ne wanda tsakani da Allah mu a ƙasar Hausa mun yi watsi da shi. Dawa da wannan martaba, yadda muka fifita maganan boko, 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 komai bokon nan, so tsakani da Allah akwai ci baya. Da muna ƙanana zaka ga akwai jarida Hausa Kwabo da dai sauransu, wanda bai iya karatun Turanci ba zai iya karanta, zai san abin da duniya take ciki da abin da ƙasa take ciki, to balle kuma abin da ya shafi addini. So wannan littafi da fassara da malam yayi da za a gabatar yau, muna roƙon Allah, Allah ya karɓa kuma Allah ya sa a mizani. Mu da mun aka ce Alƙur'ani da abin da aka san mu kenan. Idan aka zo fagen da za a gabatar, muna da shawara da kuma gudunmuwa da za mu bada, tunda ba a zo wannan gabar ba, ba za mu faɗa yanzu ba. Abu na ƙarshe shine haɗin kan al'umman musulmai. Distinguished Senator ya yi maganganu na ilimi a dunkule, wanda inda za a zo a baje su, bayanai ne da za a baje su a awa 3 ko awa 4. Najeriya muna ɗaya daga cikin, idan ka rayu kai yawo a ƙasashe, musamman ƙasashenmu na Afirka, dole ka gode ma Allah. Allah ya taimaki shugaba. Akwai wani abu da na san mutane da yawa ba su sani ba wanda na gani ma idona. Akwai Malam Hamza yana nan, wanda zaka gane ni'iman da muke ciki a Najeriya. Aka lawo shekara 8 da ta wuce ina Guinea Conakry. Ambassador ɗin Guinea Conakry 'yan Bauchi ce. Na ziyarce ta, na je wani business, sai ta tara mun duka musulman Guinea Conakry, Hausawa mu 'yan Najeriya, a gidanta. Muka tattauna da su, muka yi maganganu na addini haka. To akwai wata ɗabi'a da suke yi wanda in aka ce ma wani ana wannan ɗabi'a a wata ƙasa yanzu a duniya ba zai yadda ba. Kuma Guinea Conakry kowa ya san Futa Jalo, nan ne tsatso na Shehu Usman Dan Fodiyo. Idan mutum azumi ya zo irin wannan, in mutum yana da budurwa ko wata makwabciyarsu wacce yake nema, sai ya je gun iyayenta, sai ce ina so a bani aron wacce ta zo ta zauna da ni har azumi ya ƙare tana min hidima. Wani zaman idan aka tafi, an tafi kenan sai mutuwa.
Idan aka zo aka zauna shekara 10, 20, 30 aka mutu, ran da aka mutu, in macen ce ta mutu, sai a ce ai daman akwai auren wani a kanta ba ɗaura ba ne. Sai a zo a riƙe gawa, shi mijin sai ya zo ya riƙe gawan, wanda ake ce ma malum malum, dan ba zan ce musu maluma ba, sai su zo su ɗaura aure da wannan gawar kafin a je a binne ta. Haka in namiji ne ya mutu, haka matar za ta zo ta riƙe gawarsa. Malam, wannan maganin da nake faɗa ba abin wasa ba ne, abu ne da na gane ma ido na ji nan ƙasar Gini Conakry shekara 8 da ya wuce. Da haka kamar yadda Distinguish ya faɗa, ko an ƙi ko an so, dole a yaba ma ƙungiyar Izala. An sami abubuwa da yawa sanadiyarta, an san me ma addinin, wane ne Allah, an san yadda ake karanta littafin Allah, an san yadda ake abubuwa da yawa na ibada. Fatan mu shine Allah ya sa muku a mizani. Da haka muna godiya, Allah ya ci gaba da ƙarfafa ku. Wannan ayyuka da ake yi, Allah ya amsa. Mai addu'a da yake addu'a ɗazu, ina gefen Sheikh Hassan Dikko. To ban sani ba kuka yake na ido ko na zuci, amma ni dai ina jin zuciyar shi tana ta bugawa. Kukan ya ƙi ya fito saboda abubuwan da malam ya yi a addu'an nan tasa, ko a haka muka watse, wallahi an amfana. Yanzu wannan taron da muka yi, da yawa daga cikinmu watakila ina ciki, watakila Malam Abdulmumin yana ciki, ba mu da tabbas za a yi irin wannan taron da mu. Da haka wannan shi yake sa mu yi haƙuri da juna, mu zauna da junanmu lafiya, mu girmama juna, mu daraja juna, mu yafe ma junanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari gwani Muhammad Adam Alkadi ya gabatar mana da jawabai muhimmai waɗanda suka shafi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد إليك سرمدا، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، ثم ما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko malam, muna roƙa maka Allah, Allah ya amsa maka wannan aiki da kai, Allah ya sa a mizani. Na ɗauka Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi zai ɗan yi review littafin ya karanta don mutane su ji salon karatun da yake ciki. To amma na ga kaman saboda ƙarancin lokaci ya sa ba a yi wannan ba, amma a gurguje saboda mutane su tabbatar da abin da yake cikin littafi. Yanzu ga Suratul Laili, ita ce wacce ake cewa wal laili idha yaghsha. Abin da malam ya ce, Suratul Laili a Makka Allah ya saukar da ita, tana da ayoyi 21. Wannan ba da Hausa boko ba ne, da ajami aka rubuta. Kuma wannan ƙalubale ne ga ire-irenmu gaskiya da muwa muka yi watsi da irin wannan karatu na ajami. Su tsa, in an ce wani mahirin ya rubuta, ya ake rubuta tsa, ba zai iya rubutawa ba. So wannan gaskiya mala, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya sa a mizani. Wanda ya gani gabatarwa, dan uwana ya sayi kofi 10 a miliyan 5. Kamar yadda kuka sani, hadisin Umar wanda Sunan Turmuzi ya inganta shi, ba a taɓa samun Abubakar an tsere shi a majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Za a tafi Tabuka, Umar ya cika bakin zai wuce gaban sai na Abubakar, ya je raba dukiyarsa ya kawo kashi biyu, sai na Abubakar ya je ya kwaso duka gaba ɗaya. Amma akan littafin Allah ba zan yarda Abubakar ya kada Muhammad ba. Da haka insha Allahu da ni da mutane na da iyaye mun sai wannan kofi ɗin a 7,500,000. Sannan kuma da izinin Allah ina da amini na da za mu haɗa kai da shi mu buga kofi 1,000 da izinin Allah. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.